من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا safiyar Juma'a kenan, 23 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 5 ga watan biyu, shekara ta 2021 daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sannan muna cikin littafin Silsilatu A'malil Qulubi. Sannan muna cikin silsila ta biyu, wajibi na biyu daga cikin ayyukan zuciya shine at-tafakkuru, tunani wajibi ne. Sannan muna cikin majalatu, wato irin fagage ko gurare, guraren da ya kamata a rinka tunani a kai. Irin guraren shine malami ke haskaka mana, tunda tunanin nan wajibi ne. To kuma ba tunanin nan akwai me zaka yi tunani? An gane, akwai guraren da ake tunanin, akwai guraren da wajibi ne a rinka tunanin. To jiya ya jero mana babban gurin da ya kamata a yi tunani, abin da ya fi kusa da kai shine nafsinka. Abin da yake kuma da alaƙa da tattare da kai ɗin, nafsu naka, shine ne rinka ce mana tunani akan ainihin wato a halayen matarka ko halayen ƴaƴayenka, halayen family ɗinka da danginka da shauransu. An gane? To haka dole yana kusa da kai. In ka yi tunani akan kanka, an gane, to kuma sai ka faɗa kan tunanin don waɗannan duk suna da alaƙa da kai, tunani akan matarka, tunani kan ƴaƴayenka da shauransu. To bayan wannan ina jin za mu tashi a tafakkur fi khalqis samawati ko wal ard ko wa ajaibul kauni, shine fanzur ila nafsika summa taqil din. An gane, kamar yadda mai jawhara ya kawo mana, sai dai ba a share ne shi, amma duk ka'ida ce. In dai za ka yi magana akan tauhidi, da wannan duk babi ne na tauhidi. Dole in kana son ka san girman Allah, ka san ɗaukaka ta Allah, ka san buwaya ta Allah, ka san samuwar Allah, to sai ka fara tunani akan kanka. An gane, kai ka san dai ba kanka kawai ka kirkira kanka ba, ka samar da kanka. Halittar nan in ka kalle su ka san ba su suka samar da kansu ba. Da ne ke cewa fanzur ila nafsika din, ka fara kaga nazari zuwa kanka tukun, tunani a kanka, sun mantakili sai ka daga li'alimul uluwi sun masufuli. Alimul uluwi a shine irin su as-samawati ɗin nan ko sammai bakwai, sun masufuli wal ardi kenan, kasai bakwai ko. An gane, tajid bihi sun'a badi'il hikami lakin bihi qama dalilul adami. Idan ka kalle su sosai, kai tunani a kansu sosai, za ka ga ainihin wato kai Ubangiji subhanahu wata'ala akwai hikima. An gane ko? Eh, ya iya halitta. To wannan gwanintar, wannan hikimar, wannan ƙwarewar da za ka gani, to ita za ta tabbatar ma da Allah Maɗaukakin sarki samamme ne. An gane da kyau ko? Eh, shi kaɗai ne samamme, shi kaɗai ne wanzaje, kuma kowa ƙarewa zai. Tajid bihi sun abadi hikma, amma lakin bihi qama dalilul adami. Wannan ne tunanin zai tabbatar ma kuma duk karewa za mu yi mu. Allah ne kaɗai da wamamme. To shine a nan yake ce ma at-tafakkur fi khalqis samawati wal ardi, tunani a cikin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai, wa ajaibul kauni, da mamaki, abubuwa na ban mamaki na halittar da Allah ya yi. An gane, ajaibul kauni kenan, alkaunu halittu gaba ɗaya. An gane, abubuwa na ban mamakin halittu. In wannan tunanin in kana yi, malam zai sa ka gano wannan abubuwa na ban mamaki. Malam ya ce inna fi khalqillahi, haƙiƙa a cikin halittun Allah baki ɗayansu, min al ajaibi, akwai abubuwa na ban mamaki, wala gara'ibi, akwai abubuwa na ainihin wato ban mamaki da ban tsoro, da abubuwa na mai baki baki wanda baka san su ba, adallati, masu nusatarwa, ala hikimatin lahi, akan hikimomin Allah, wa ƙudratihi, da ikon Allah, wa jalalihi, da buwayar Allah da girman Allah. Shay'an, lalle akwai wani abu yuhawwilu ko, an gane, annazarina, da zai gigita, an gane, na tsoro ne wannan, da zai gigita ya tsoratar da annazirina, masu kallon wannan abun, wal mutafakkirina, da masu tunani akan wannan abu. Mala akwai abubuwa da za su gigita ka, su baka tsoro na ban mamaki da hikimomin Allah da ɗaukakar Allah, amma ba sai ka aiwatar da wannan tunanin naka, ka yi nazarinsa, za ka gano haka.
Falimaza ya tafakkaru nasu, saboda me mutane suke yin tunanin nan to kuma fi khalqis samawati, a wajen halittar sammai bakwai, wal ardin, da ƙasai bakwai, wa ajaibul kauni, da abubuwa na ban mamaki na halittun Allah. Ya ƙoli Ibn Sa'adi, Ibn Sa'adi ya ba mu amsa. Ibn Sa'adi wani babban malami ne, an gane ko, masanin tafsiri a ƙasar Saudiya aka yi shi. Mujiban, ya ba da amsa ala hadha su'ali, akan wannan tambaya, liyastadillu, sai ce ga amsa, suna yin wannan tunanin ne a cikin halittun sammai bakwai da ƙasai bakwai da abubuwa na ban mamaki na halittun Allah, liyastadillu biha ala al-maqsud minha, dan su kafa hujja akan meye hikimar yin su din, meye hikimar yin su. Wa dalla hadha, sai wannan ya nuna, an gane me hikimar yin su, Allah, me hikimar yin su, ka tabbatar akwai Allah. Shine liyastadillu biha ala al-maqsud minha. Waye maqsud minha din? Allah. Ka kafa hujja ne da waɗannan dan ka tabbatar akwai wanda ya samar da su, ba haka kawai suka samu ba. Kuma in kai hakan zaka gano, zaka tabbatar Allah akwai wanda ya samar da su, shine maqsudi, shine manufa. Wa dalla hadha, wannan shi yayi mana nuni ala anna tafakkura, akan cewa tunani ibadatun, ashe ibada ce mala, min sifati awliya illahi, kuma tana daga cikin siffofin waliyan Allah al'arifina, masana Allah. Fa idza tafakkaru biha, idan suka yi tunani da wannan ibada, suka yi tunani a cikin halittun nan na Allah, arafu, za su san annallaha, haƙiƙa Ubangiji, lam ya khaluqha, bai halicci waɗannan halittu ba abasan, dan wasa. Akwai hikima, bai halicce su dan wasa ba. Fa yaquluna, sai su rinka cewa rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka, haka za su rinka cewa Allah baka halicci wannan dan wasa ba, tsarki ya tabbata a gare ka a ce ka halicci waɗannan halittu haka kawai wai dan wasa. Ina mun tsarkake ka ya Allah. An gane akwai hikimomi na halittarsu. Me hikimar? Mu gano buwayar Allah, mu gane ɗaukakar Allah, mu gano isar Allah, mu gano ainihin wato samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Fakan min al-makhluqati, da yawa akwai halittu allati lam yakun asalafuna ya'rifunaha, wanda kakannin kakanninmu ma ba su san su ba. Kada zaharat, yanzu sun bayyana lil wujudi, gayi sun bayyana, akwai su mala, ko su jirgin nan yanzu ai, ko ba haka ba ne? Ga sanan ne abubuwa yanzu na ban mamaki ma da suke bayyana tal, ga sanan kakannin kakanninmu ba san su ba. Qala ta'ala, daman Allah ya ce ai wa ya khaluqu ma la ta'lamuna, Allah shi yake halitta, bai ce fa ya gama halittar ba, shi yake halittar abin da ba ku sani ba, zai ci gaba da yin halittar sai mun tafi mamu ma. Baka san nan gaba ma abin da Allah ya khaluqu zai halitta, tunda cewa eh wa ya khaluqu, zai ci gaba da halittar ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. To haka kuma zai ta tayi har tashin alkiyamar. An gane ya khaluqu ma la ta'lamuna nan gaba ma wannan me kuka gani, me aka gani mala na halittar ma la ta'lamuna. Zahara subhanahu fa huwa subhanahu, shi tsarkakakken sarki Allah, ya khaluqu, yana halittar ma la na'lamuhu, abin da ba mu san shi ba, fi qi'anil muhitati, a cikin sarari, a cikin filaye, an gane, wanda suke kewaye da duniyar nan, wanda su kansu ƙi'anin baka san su ba. Ƙi'anu fili da ba gina ba, filaye da ba gina ba. Ana nan, ina nan Ubangiji yana ta halittar abin da ba mu san su ba. Wa fi ajawafil magharati, Allah yana nan yana yin halitta a cikin ainihin koguna, kogo, kogo, magharatu jami'i ne na magara, kogo, algharu, an gane, duwatsu ɗirka ɗirka, da wani dutsen ya fi Kano girma ma, suna nan a duniya. A cikin wannan dutsen akwai kogo kogo da Allah ya halicci abin da ba mu sani ba har yau, ba kuma wanda ya iya ganowa ma, sai dai in Allah ya haska wani garin kwakwale kwakwale. Wa fi aqdari as-samawati, haka na a sassan duniya, a qatar, sassan sammai bakwai, Allah yana nan yana yin halitta har yanzu. Shine wa ya khaluqu, yana halittar ma la na'lamu fi aqdari, a sassan duniya, har yanzu yana nan yana yi, wanda ba mu sani ba. Qala ta'ala, Allah ne ya faɗa, ya ce subhanallazi, tsarki ya tabbata ga Allah, Allazi khalaqa al-azwaja, wanda yake halittar nau'i nau'i, kullaha baki ɗaya, duk wani nau'i na halitta Allah ne ya halitta. Al-azwaja ya halicci mace da namiji, shine al-azwaja. Har yau har gobe halittar da Allah yake yi sai ina yin kishiya biyu ne, wuta da ruwa ko sanyi ga hinan da zafi. Haka ne malam, an gane ko? Sama da ƙasa, mace da namiji, kaga duk komai da ka sani azwaji yake yi. Dare da rana azwaji ne, an gane. Duk mimma tumbitul ardu, tsirrai, duk tsirran nan da kake gani Allah ya halitta akwai na mace da namiji a jiki. Kowane irin tsirrai da ka sani akwai azwaji ne, na mace da namiji ne. Hatta salad ɗin nan da kake karanta akwai namiji akwai mace da kake ci. Komai da ka sani mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa take fitarwa azwaji ne, akwai azwaji a cikinsu. Wa min anfusihim, haka na daga cikin kawukan ku kuma ai azwaji ya halitta. An gane, ga kanan da kai da matarka, da kai da matarka, da kai da matarka. Wa mimma la ya'lamuna, ga mahallin karatun yana nan yana halitta abin da ma ba ku san shi ba, shine mimma la ya'lamuna da malamin yake so ya kafa mana hujja. Fi ajwafil mugharati ko fi aqtaris samawati, ina fata an gane, fi qi'anil muhidati, yana nan yana halittar ma la ta'lamuna, abin da ba mu sani ba. At-tafakkur fi ni'amillahi, yana ci gaba da jero ma majalatu ko guraren da ake tunani, an gane, abubuwan da ake tunani a kansu. Bayan kayi fi samawati wal ardi wa ajaibul kauni, kuma suna nan har yanzu, ka fada tunaninka, to kuma ka gangaro tunani fi ni'amillahi, ni'imomin Allah, fi ni'amillahi, ni'imomin Allah. Wa min majalati tafakkuri, kaji ba majalat ai gurare, guraren da ake yin tunani a kansu, almuhimma, muhimmai daga ciki. Idan akwai wanda ba su da wani muhimmanci, ai mun ga ma akwai wanda ma haramun ne kai tunani a kansu, ko ba haka ba ne ko? Tafakkurul muslimi, daga cikin majalatin muhimmai, musulmi ya rinka yin tunani fi ni'amillahi alaihi, a cikin irin ni'imomin da Allah ya masa, shine zaka samu damar gode masa. Fa yatafakkaru, sai ya rinka yin tunani fi wazifatihi allati, a cikin aikinsa, aikin da Allah ya sama ma kake yi, na gwamnati ne ko a'a ba na gwamnati ba ne, allati razaqahu Allahu iyyaha ma, aikin da Allah ya sama ma yanzu kake dan samun cin abinci, Allah ya azurta ka da shi, rinka tunani ni'ima ce, ni'ima ce, amma ya rinka renawa. Wa fi zawjatihi, rinka tunani a ni'imar da Allah ya ma na matar da ya baka, allati dallallahu alaiha, wacce Allah ya nusatar da kai akanta. Ai da baka gane ba, ita ma ya nusatar da ita akan ga. Ha kawai malam, kawai ka ci ko kai da ita, ya datar da kai, sai ka ta mamaki ma kawai aka ka samu matan nan. Ina fata an gane, yar Madina ce, yar Lagos ce, an gane, dan batta Kano, ga can a wani gari take ba, amma ya ga kuka duma an ga in banda Allah ya koro ma ko ka haɗu, kuma ka zo ga Allah ya haɗa ka da arziki da ita, ka haifi ƴaƴaye masu albarka, amma an gane da za su haddace alƙur'ani su bauta wa Allah, ga sanan arziki mai yawa. Wannan ba nima ba ce, ka rinka wannan tunanin. Wa qad la yakunu ya'rifuha min qabl, ai da ba ka santa ba, ba ka taba tunanin kuma za ka santa ba, kawai ka ci basu ko ka haɗu, ka rinka wannan tunanin. Allah ne ya koro ta. Fa asbahat, yau gashi yau ta wayi gari ita matan nan taka min aqrabin nasi ilaihi, tana ga cikin wanda suka fi kusanci zuwa gare ka. A duk mutane ba wanda ya fi kusanci zuwa gare ka sama da matarka. Duk duniya wallahi babu. Ita ce ta baka abinci ka ci, ku zauna ga ka ga ita, ku kwanta tarama. Wa fil amni, malan ka rinka tunani a neman da Allah ya ma na zaman lafiya, wala amani, da amintar da kai da Allah ya yi, allazi ihtassahu Allah bihi, wanda Allah ya keɓance ka da wannan nemar, kai mutumin Kano, ko kuma kai a karan kanka, a unguwarku, a gidanka ma Allah ya sama wata ni'ima. Wa huwa, domin me yasma'u bi hawadis tafajiri, kana jin inda ba mamai suke tashi a wasu garuruwa, wala qatali, da kisa da ake yawan yi, allati takunu min haulihi, kusa da kai, kaji an ce Sokoto, kaji an ce Katsina, kaji an ce ina, kaji an ce kaza, amma yanzu bai zo gare ka ba, bai zo unguwarku, bai zo garinku ba. Wannan ba ni'ima bace, katuwar ni'ima. Mutum da irin ni'imar nan da mu yanzu duk ba wanda bai san wannan ni'imar ba. A shekarun baya da aka ringa mana ba mamai a Kano, in ka fita baka da garanti, hatta a cikin masallaci an sa mana tsoro, ba mu da aminci. Inda kake da aminci na ƙarshe masallaci, amma aka zo aka ringa dasa mamai a masallaci.
An gane da kyau ko? To wannan ita kanta ita za ka san ai in ba a jarrabe ka da ba ka sanin ni'ima. Haka Allah ya ce, haka annabi ya ce, sai an jarrabe ka da abu kake sanin girman wannan ni'imar. So tari ni'imomi ba ma sanin su sai an ƙwace. Yayin da Allah ya baka ni'ima, in ya ƙwace ka fi sanin martabata da kimarta. Amma in ya baka ya kai ta wasarere da ita, baka santa ba. Yin wannan tunanin a kanta, malam, zai sa ka ƙara godewa Allah. To wannan yana daga cikin majalatu a rinka yi ni'imomin da Allah ya mana. Wannan kaɗan ya kawo mana, saboda in ya ai sai cika littafin ma da jero mana irin ni'imomin da ya kamata. Amma wannan ai kaɗan ne, muhimmai ne. In an ce ma ni'amin layi suna da yawa, an ɗan tsakuro ma ne na. In aka ce za a yi ta kawowa dukkan, da ni da kai duk mun san su, duk mun san ni'imomin da Allah ya mana. Ina fata an gane da kyau ko? Tunani akan ta zai taimaka maka ƙara alkinta ta, an gane, ka ƙara sanin girmanta, ka ƙara godewa Allah. Kar ka sake he ta gudu tukun. An gane, tana guduwa wani sa'in kallama ta udin ji annabi. Annabi ya ce idan Allah ya ma ni'ima ta gudu, to da wahala ta dawo. Tana dawo an ci sa'a. Kallama ta udu, amma tun da ya ce kallama, da wahala ta dawo. Allah ka tabbatar da ni'imomin da kai mana. Allah mun gode maka. Allah kai haƙuri. Allah ka tabbatar da ni'imomin da kai mana. At-tafakkuru, daga cikin majalatu da ake yin tunani akwai tafakkuri fi duniya wal akhirah. Ita kanta a duniyan nan da Allah ya ainihin saka ka a cikinta, tunani a kanta yana da kyau. Wala akhiratin, da kuma tunani akan lahira, shi ma yana da cikin majalatin da ake yin tunani akai. Ya ƙulu Ibn Abbasin, Ibn Abbasin yana faɗi, radiyallahu anhuma, fi tafsir al-aya, a tafsirin wannan ayar ita da ya ƙulu ta'ala kai Allah yana cewa la'allakum tatafakkaruna, ina sa rai ko ku ringa yin tunani. Sai ya ce fid duniya wal akhirah. Ashe tunani a duniya da lahira Allah yana jan hankalinmu. Ko ina sa rai, sa rai, ina sa rai ko ku ringa yin tunani fid duniya wal akhirah. Yaqulu Ibn Abbas, Ibn Abbas fa faɗa fi tafsir al aya, a tafsirin nan na aya, ya'ani ya ce Allah yana nufi da ya ce ku ringa tunani a duniya da lahira, ai fi zawalin duniya, ita tunani akan duniya, ku ringa tunani akan gushewar duniya, wa fanaiha, da karewarta. Kwanan nan mun je jana'izar wani mutum wanda yake cewa professor, ko professor ne da ya mutu na kwanan nan, kwanan nan ko eh da ya mutu kwana kwanan nan. Can muka je Ungogo, wani ƙauye malam, ƙaton gida ne malam da shi. Tsakanin gidan da inda aka je aka binne shi malam, a jeji aka binne shi. Billahi lazi ne da ya gigita ni wannan lamari. Ba nisa tsakanin gidan da ya tabka da inda aka je aka binne shi, jeji ne. Kuma jejin albashirinka, makabartan ma bata samu martaba a kewaye ta ba. Na rantse da Allah ba a kewaye ta ba, hanya ce kawai, gona ce ga ta nan kawai mala. An gane, kabarurrukan ma sun fara bajewa, duk sun barbaje. Ka san irin gonaki irin wannan mala, sun barbaje. An gane, akan hanya an binne ka, ta nan kan hanya kawai za a ringa shigewa ana ganin ka tukui a kabarin. Ba a samu damar yancin, ba ta samu gatan a kewaye ta ba. Nan kuma gidaje ne suna nan ana ta kerawa, ana so a cinye ta. Nan bai ishe ka ishara ba kai in kai nazari, duk kuɗinka, duk martabarka, duk kimarka, duk isarka, duk surutunka a rediyo. Ana ganewa, ana ganewa. Amma yau ina kake? Yau ka ganka a can jeji ba, jejin da baka yi nazari ma ka ɗan kewaye shi ba. La ilaha illallah. Zawalin duniya, duniya za ta gushe mala, wa fana'iha, da karewarta. A yayin da ka mutu aka yi kabari, ta kare, ta kare ma wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wa iqbalil akhirah, ka rinka tunani akan lahira ba ta gabato. Yau fa tunda watan nan ya tsaya muke cewa yau 20 da kaza, yau ya ɗaya ga wata, yau kaga mun ce 23. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu nan lissafin malam bai sai rinka gigita mu ba, bai sai rinka gigita mu ba. Kwanakin mu muke irgewa ba. A gane, watakila gobe 24 ka baje ba kai, gobe 24 sai ka ji mun ce 20 da yau fa kullum, yau fa ka ce yau 1 ga watan Jumada al-akhirah, ko yau 2 ga watan Jumada al-akhirah. Kai yau din za mu karatun nan, jiya muka ce 23, yau muka ce 24. Malam, irge fa kwanakin mu muke ba, irge kwanakin mu muke fa malam. Mun kasa tunani, mun kasa nazari akan wannan. Kwanakin mu muke ƙara irgewa fa da aka rubuta ma shekara 60 za kai, shekara 50 za kai, shekara 40 za kai. Kai mutuwa ba ta da kama, mutuwa ba ta da kama. Na rantse da Allah, kwana-kwanan nan ga baban ladaninmu da ya rasu, rana ita muka je muka duba shi, don Litinin da ke jin ya mutu ko da muka je ga gabata da kama.
A tara kama duba shi da muka je muka yi mala, na rantsa da Allah ni da abin yana bani mamaki. Kaga mutum garau din, ya cutar da take jikinsa ya ga kamar bata kai ba. Dan sa jiya da ya gaiso yake cewa wallahi malam, da muka kai shi a ranar da ta yi rikice kawai, jikin ya rikice, muka kai shi, tunaninmu za a dan ƙara mu ruwa ne, mu ma dai mu dawo da abban mu kawai, kafin su taho ya mutu. Ya ce tunaninmu mu ma dai kawai ruwa za a dan ƙara masa, ko ba haka ba ne? Ko haka za a tafi yiwu kawai kana tattana a yan Allah da yanzu yanzu nan ruwa za a ƙara min, likitan yana dan a ƙara min ruwa, nan da nan ku koma malam yiwu an mutu ya tafi. Ka rinka tunani akan wannan mana, duniya ce ta lahira ce take gabato ka. An gane? Wa baqaiha, rinka tunani duniya ce fa wanzajiya da Allah ya ba mu labari, ita ce tabbatacciya, amma duniya tafiyayya ce, daren dadewa daren dadewa, kai dai da ka mutu an gama da kai. An gane? Amma ka sani duk da ka tafi, ita ma za ta tafi, duniyar za ta tafi. Akwai lokacin da za a bindige ta, tarwa za ta kowa sai ya tafi mala. An gane? Kai kuma ka san yau shekarar 1442 bayan hijirar annabi ma, tuna annabi sallallahu alaihi wasallam baya duniya. Ina fata an gane wannan. Baya ƙara ma ishara kai ma za ka tafi. A ringa cewa in ka samu masu ambatan kama a ce yau shekarar ka 1000 da mutuwa kai ma. Wa qala Qatada, Qatada rahimahullah, shi ma ɗaya daga cikin malaman tafsiri ne, ce la'allakum tatafakkaruna, ana sa ran watakila ku rinka yin tunani mana, fi duniya wal akhirah, da ya ce a kan duniya da lahira, fata'rifuna fadl al akhirah, tunanin shine za ku gano falalar lahira ala duniya, akan duniya, cewa lahira ta fi duniya. Sai kuna wannan tunanin. An gane? Amma kun share, ba abin da ya dame ku mala, sai tunani akan siyasa, sai tunani akan nema, sai tunani akan rayuwa, sai tunani akan gashi nan dai barkatai, tunani marar muhimmanci. An gane? Marar kima, marar daraja, kawai shi ake da ta yi mala. Abin da ya kamata a ringa tunani, tunanin ku sani lahira fa tafi duniya. Wanda yake tunanin lahira tafi duniya, wallahi ba zai shagala ba da yin zalunci, ba zai shagala da neman duniyan nan anyhow ta ko ina ba. Ta ko ina ya ce wai shi sai ya tara abin duniya, ta ko ina sai ya ji daɗi, da ya yadda cewa lahira ta fi duniya. Da Allah ana ganewa? Shi ne wannan tunanin da Allah yake ke jan hankalinmu. Ya Allah ka datar da mu. To ga mahazura ta kuma, ko ina ganin da lokaci mu ɗora ko mu tsaya nan ne da ɗan lokacin. To Allah ya samu dace. To shawara minti 10 ko. Mahazuratun fit tafakkuri, abubuwan da ba a so, mahazurat, ababen tsorata, ababen kiyaya. Mahazar, in an ce mahazar, abin kiyaya, abin da ya kamata a kiyaye, a guje shi, a nisance shi, a ainihin a wajen tunani, shine fit tafakkurin, a wajen tunani. Ya kulu subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa nunshi'akum fi ma la ta'lamuna, muna kera ku, muna kera ku cikin abin da ba ku sani ba, muna taso da ku, muna raya ku cikin abin da ba ku sani ba. Tadullu hadhihi al-aya, ma'ana muna samar da abin da ba ku sani ba, muna kero abin da ba ku sani ba. A rayuwar nan yanzu, sanda muka taso, misali nake ma, muna yara, ka gane, da muka taso, ka yi tunanin za a yi Mai Tatsi ne? Ku yara ne ba ku sani ba, mu kuɗin sai mu ga an yi Mai Tatsi ne ko malam? A wannan daidai lokacin malam, to wataƙila mun fara tunanin za a yi Boko Haramun mu ko tun da aka yi Mai Tatsi ne. Amma dan Allah muna zaune kalau, ka taɓa tunanin za a yi Boko Haram? Ko kurin ji muka yi malam a Barna ko ana ɗan wannan rigingimin da menene da menene, wasa wasa kawai, sai me, sai kawai gashi ya bayyana. Wasu kurin gashi nan dai, sai ka ga abubuwa malam gasu nan dai kawai. Hasbunallah. Tadullu hadhihi al-aya, wannan aya ta ne mana nuni ala anna hunaka ashiya'a, cewa lalle akwai wasu abubuwa fi nash'atil insani, a kirkirar dan adam, a faruwar dan adam, ta khafa alal bashar, da suka buya ga dan adam. Wannan halitta da Allah ya yi wa dan adam, akwai wasu abubuwa da kuma baka isa ka gano su ba, sun ɓuya ga ɗan adam. Wala yumkin ma'rifatuha, kuma ba zai iya ka san su ba. Fala yajuzu lana, to a irin nan bai halatta ba, ida'atul waqti, mu rinka bata lokacin mu, fi tafakkuri, a tunani, fi hadhihi al-umura, irin wannan al'amura akwai su. An gane? Tunda Allah ya ce wa nunshi'akum fi ma la ta'lamuna, to kar ka damu da tunanin abin da bai zo ba.
Ina fata an gane da kyau ko? Tunanin abin da za ka ɓata wa kanka lokaci. Wa haza, malam ya ce wannan min al-furuq, yana daga bambance-bambance bainan nazariyatul islamiyya, bainan nazara, tsakanin tunani irin na musulunci, wan nazaratul gharbiyya, da tunani irin na ainihin yammacin Turai, ilal makhluqati, zuwa halittun Allah. Wan nazaratul gharbiyya, kaga tunani, an gane, irin na yammacin Turai, al-mulhida, kafirai, tara su suna ganin annahu min al-mumkin tajribata wa ma'rifata kulli shay'in, suna ganin yana iya yiwuwa a jarraba a san komai. Shi kuma ayat tana nuna mana baka isa ka san komai ba. Su kuma a tunaninsu suna ganin zai iya yiwuwa a jarraba, zai iya yiwuwa a san komai. Wa nazara al-islamiyya, ita kuma nazara, tunani irin na musulunci, ta'tarifu, ita kuma ta amince, ta yadda, bi anna hunaka ashiya'a, cewa lalle akwai wasu abubuwa la yumkin ma'rifatuha, da ba wanda ya isa ya sani, dan ya ce wa nunshi'akum fi ma la ta'lamuna, muna kerar abin da ba ku sani ba. Wa hududan, mu a musulunci akwai wasu iyaka da aka ja mana layi, an gane, la yajuzu tajawuzuha, a nan za mu tsaya, bai halatta mu tsallake wannan layin da aka ja mana ba. Su ko kafirai suna ganin komai za a iya tunani akai a gano shi, bai fasa mu ba. Nan gaba fa abun, ai ta tunanin nan gaba sai an kwakulo abun. To kaga a nan wajen shine tunanin da ake so mu a saita mu, mu musulmai. Fa masalan, a misali, abahasun ruhi, malai ce bincike akan ruhu, ruh, rai kenan ko. Hadhihi al-abhath, kaga wannan tunani, wannan bincike, allati adaa kathirun min ahli al-kufri, mafi yawan kafirai sun tozartar da auqatahum, lokatan su, fiya akanta, sai sun gano mai hakikan ruhu. Shi kuma ya ce innar ruha min amri rabbi, amma su sun ce hakikatar ruhi, hakikar ruhi ba wanda ya sanya san shi. To kaga ina cikin abin da la ma la ta'lamuna din min amri rabbi, an gane ko? Eh, haka Allah ya ce wa yasalunaka anir ruh, gashi nan. Law alimu, da sun san, anna Allah subhanahu, Allah madaukakin sarki, ihtassa, shi kadai yake banta, bi asrarin ruhi, da sirri, da sanin sirri na ruhu. Shi ya bawa kansa, li nafsihi, sanin kansa, shi ya keɓanci kansa da sanin wannan abun. La tawaqqafu, ai da sun tsaya ko, inda hududihim, a inda aka tsaye da su. Wa auqafu tilkal abahasi, da sun dakatar da kai narka kuɗi da kashe kuɗi akan wannan binkicen, allati ahdaratil amwala, wanda aka tozartar da kuɗi, miliyoyi, triliyoyin kuɗi, wa ɗaƙati, duk wani iko nasu sun wulakantar da shi. Malam, sun da sun shiga da yin wani abin da za su amfana, an gane, su amfani duniyar su kawai, amma ba su amfani lahira. Bal wa adkhalat kathiran min ash-shukuki, kai sun shigar da kokonto da yawa, wa shubuhatin, da rikici da yawa, fil mu'taqadati, a cikin aqidar wasu mutane. Haka suka bata lokaci kan wannan, akan wai sai an gano hakikan ruhu. Qala ta'ala, shi kuma Allah ya ce mana wa yasalunaka anir ruh, suna tambaye ka akan ruh. Qul ruhu min amri rabbi, ka ce musu ruhu na keɓanta da saninsa, lamari ne na har yanzu ba wanda ya san hakikan ruhu. Kawai wani abu ne a jikinka kawai da yanzu da an zare ka daina motsi, amma duk duniya ba likitan da zai ce ma ga inda ruhu yake a jikinka. Da ita da nafsu duk ma'anoni ne, amma zai tsaga jikinka ya ce ga kalbu, ga zuciyarka, amma tasarifinta, jujjuyawa nan da nake, motsin nan da nake yi, da sanadiyyar wannan arruhu din ne, da wannan annabsa din. Ana zare ta yanzu ka zama gawa. Duk duniya har yanzu to, amma suna nan suna ta bincike. To yana ake son nuna ma wannan irin wannan tunanin yana daga cikin mahazuratu, ba a ce mi ba mu. Su ma suna yi ne suna cutar kansu. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Kai, duk ilimin da na baku, ji Ubangiji ya ce, kaɗan na baku. Duk ilimin da na buɗe muku da kuke da sanin sanin nan, kaɗan na baku, ji Allah. Ban ba ku ilimi ba sai kaɗan. An gane, duk ilimin nan da haka wannan ilimin da Allah ya rufe irin su waɗansu ya gaya mana ma, wasu bai gaya mana ba, kamar irin su ruhu ɗin, sanin haƙiƙar ruhu da ya rufe mana su, to maƙura. An gane, da al'aƙali ɗin shi kansa, ina zaka ce zaka fasa kwakwalwarka a gano mana angalu? To duk irin waɗannan da Allah ya rufe, ka saurara kawai. Dan Allah yana ganewa, To shine mahzurata a nan wajen. Wa aidan, har yau in ji malam, kathirun min al'awalimi al-ghaibiyya, mafi yawan alamomi wanda suke na ɓoye, la yumkin istikshafuha, wanda ba zai yi a gano su ba, wa ikhda'uha, ba za su iya durƙusowa ba, liqawaidil ilmi, a sanin ka'ida ta ilimi almadi, ilimi irin na zamani, almadi kenan, ilimi irin na zamani, irin ka alimul mala'ikati. Har yau ba wanda ya san alimul mala'ika, alam da Allah yi na mala'iku. Ka taɓa jin wani bature ya ce ya gano mala'ika bai ga ya danko mana shi, ya sa mana shi a kwalba, ko ya sa mana shi a gida, ya ɗaure mana shi, ga shi ana ganin sa. Wal wa alimul jinni, haka na da alimul jinni, har yau ka taɓa ji? Duk irin waɗannan bincike akan su wahala ne. Wa ghairu zalika, da wannan. To waɗannan fa hadhihi, waɗannan alimul mala'ikati wa alimul jinni suna daga cikin min al-umur, suna daga cikin al'amura allati yajibu alal muslimi, da yake wajibi ne akan musulmi an yuqifa fikrahu, ya tsaye da tunaninsa, alama warada fihi shar'u, ya tsaya akan abin da shari'a ta ce, shine ka imani da samuwar su, akwai su, akwai mala'iku. Ka imani da samuwar aljanu, akwai su. Akwai masu inkari wai saboda su matan da ba a ganin su. In ka taba ganin mala'ika? Aljanin ma ka taba gani? Dan ba wanda zai ce ma taba gani, sai dai in ya suranta da sunan dan adam ya zo ya ce ma ni aljani ne, amma ka taba ganin aljani? To amma hakan sai a ce babu su. Eh, to yanzu bature sai ya ce ma babu su irin waɗannan mutanen. To mu sai mu tsaya inda shari'a ta ce, ba ce kuma ka zurfa tunaninka ba, ni ma yayi na gano su, tunda ba na ganin su ban yadda da su ba. Allah wa Allah ya tajawaza zalika, kada ya tsallake akan inda shari'a ta ce ya tsaya. Li'annaha min al-mughayyibati, suna daga cikin gaibu, abubuwa na ɓoye, allati la yumkin iktishafuha, wanda ba zai yi a gano su ba bil fikiri, da tunani, kamar yadda al-gharabiyya din can suka ce, wa tajriba. Har yanzu nan suna ta kashe kuɗi ya za su gano alimul mala'ikati wa alimul jinni. Ba zai yi ka gano su ba. Ka ikitishafin su yau a ce an gano su, ga inda suke zaune, ga hakika halittar su, ga yadda suke, an gane da su da alimul jinni din, ba zai yi ka gano ba, sai ka tsaya inda aka ce ka tsaya. To muna ganin mu tsaya nan da ko duk gaba ɗayan su har yanzu kaga wa ba da haza fa ilayka hadhihi al-maqulata. Ina jin wannan sai mu tsaya ana, tunda na ji bayanin da dan nisa zai ɗauko mana maganganu ne na Imam al-Ghazali ko kuwa. To mun muka ɗaga su wataƙila ba za mu samu inda za mu tsaya ba ko kuwa, sai mu ce wa ba'da haza din, sai mu tashi nan na kudace da inda wa ba'da haza din. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah ka gafarta mana. Jama'a, wannan littafi ku kalle shi da kyau, as-sahihul Musnad kenan min fada'il sahaba. To abin da sa nake ƙara bayyana shi, nake ƙara nuna shi ma, ko nuna shi haka ma, ka gane, dan wataƙila ana haskawa a gan shi sai ka ji zuciyar ɗan shi'a ne ta bugu, ta doku ne. Ina fatan an gane da kyau ko. To haka za ta ci kuma da dokuwa idan bai shirya ba, bai tuba ba, an gane ko, ya mutu a banza. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu, Allah ka tsare mu da bata. Wannan littafi yau cikin ikon Allah za mu ainihin sauke alwajizu a nan bakin kasuwa. Karatun da muke yi duk sati muke yin sa. To sati mai zuwa kuwa za mu sa wannan littafin, ba za mu ba da hutu ba ma, kamar yadda na ce. Ina fata an gane, saboda rayuwar ba irga ta muke ba. To muka sani ko ta gama, ana ta irgawa, ko ba haka ba ne malam? Ayi Alhaji Adamu, gwanda mu dora, ba mu san inda za mu tsaya ba. An gane, inda muka tsaya Allah zai kawo wanda za su dora. Daman bai dogara da mu ba, da ya dogara da mu da ya dogara da annabinsa, ya ce zo kai za ka ci gaba da yi, ko kuwa bai dogara da mu ba. Na rantse da Allah, ganiyun anil alamin ne. An gane, mu ne muka dogara da shi. Allah mun dogara da kai, wallahi mun dogara da kai sosai. Eh, ya Allah ka taimake mu. To wannan littafi bi fadlillahi da ba a kawo shi ba ne, an gane, an daɗe da kawo shi, wajen shekara 6 ni kaina da siyansa. To yanzu da aka kawo shi wufu da na gani, to sai na ce lalle ko ya kamata mu sashi dan da yanayi da lokaci. Jama'a, bayan Allah nan sabon annabi, falalarsu ta fi ƙarfin a ce wai kawai lacca za mu riga yi a kansu. Ga akasari lacca yake, a ɗan yi tsakure, a zuwa tara mutane mai lacca, a ware majalisi na musamman mu taru mu musulmai mu zo mu rinka karantawa muna ji. Wajibi ne Allah, inda bai zama wajibi ba yanzu wajibi ne, wajibi ne yanzu, kamar wajibcin yadda muka san sallah da zakka da azumi. Saboda da zarar ka ce baka yarda da sabon annabi, ka fita daga musulunci.
Wannan manya-manyan malaman da sun tafi akan haka. Dalilansu a nan wajen su suka kawo musuluncin nan, su ne hamala. In an ce hamala, su suka ɗauko shi. To sai ka ce ba a yarda da su ba, haka ake so a cusa wa al'umma. In kuka yarda, to ka daina sallah. To me za ka yi sallan nan? Sallan nan da wanda ya ɗauko ma ita ga su, ko kana nufin mutanen Iran ne suka ɗauko sallan nan da su zakkan nan da azumin nan? To ka kuwa in ka ruguza ka ce baka yarda da su ba, to sai a kawo ma ai ga irin sallar mutanen Iran ita za ka ringa yi, da su zakkarsu da azuminsu da komai nasu. To ka kuwa an bar musulunci. Da Allah kuna ganewa al'umman musulmai? To shine hikimar da dole ne jama'a su fahimci martabar bayan Allah nan. Kuma wajibi ne, sun fi ƙarfin a rinka kurin a ce lacca za a rinka yi, a ware wani majalisi na musamman. Wannan bawan Allah duk falalarsu wacce ta tabbata ta inganta a littattafan hadisan annabi, ba malamin da bai falalar sabon annabi ba. Babi suke warewa ko su ce kitabu manaqibu sahaba, haka Imam Bukhari ya ce, Imam Muslim manaqibu. An ce manaqibu shine fadailu, kowa yayi kitabi. To shi kuma sai ya tattaro mana su ana abin shi ya tuttuke na Buhari, ya tattaro su, na Muslim, na Abu Dauda, na Tirmizi, na Nasa'i, Ibn Majah. To kaga to da buƙatuwar mu zo shi ma mu sa shi mai makaratu na musamman, mu rinka faɗar darajojin su. Ina fata an gane, mu ƙara samun nutsuwa a zuciyar mu. Wanda Allah ya za su shirya, Allah shiryantar da su, su fahimta, su gane. In ba za su shirya ba, to Allah kai mana maganin su. To dan haka shine na nuna muku shi saboda buƙatuwar shi ma din mu yi shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Yau idan mun yi yau rana ita yau, insha Allah za mu sa shi kawai. Da mukan dan ba da hutu ma ko to me na hutun? Kullum muna irge kwanakin mu. Sati mai zuwa sai kaji watan nan ya mutu, ko ba haka ba ne? Ko satin da za mu fara sai kaji mun ce kuma Rajabun, haka zaka ji muna cewa Sha'abanu. To daga Sha'aban ko za mu dan dakata sai bayan sallah. Ba mu san yadda rayuwa za ta kasance ba. Ya Allah, ka ƙara mana shekaru masu amfani. Allah, wanda za mu amfani kawukanmu, mu amfane su duniyarmu da lahirarmu, su zama mana sanadiyar shiga aljanna. Ya Allah, ka gafarta mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya cikakkiya. Allah, ya Allah, ka kunyata kafirai. Ya Allah, ka tuzartar da fasikai. Ya Allah, ka kunyata kafirai da fajirai. Allah, kar ka ba su nasara a kanmu. Allah, kar ka ba su nasara a kanmu. Ya Ubangiji, ka kunyata su. Allah, kar ka ba su nasara a kanmu. Ya Allah, ka mutunta mu, ka girmama mu. Ya Allah, ka tsare mutuncinmu, ka tsare addininmu. Duk wanda yake so ya zalunce mu, ya Allah, kai mana maganinsa. Ya Allah, kai mana maganinsa. Ya Allah, kai mana maganinsa. Ya Allah, kai ne mai ƙarfi, kai ne kakkarfa. Ya Allah, kai mana maganin duk wani azzalimi, duk wani fitinanne. Ya Allah, kai maganinsa. Duk wani fitinanne, Allah, da yake so ya fitina addininka, ya fitini musulmai, ya fitini mu'minai, ya Allah, kai maganinsa. Allah, kai maganinsa da gaggawa. Gaggawa siffan mu ce, ba siffar ka bace, ya Allah. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma akfina sharra al-ashrari wa kaid al-fujjari wa sharra kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin, ya aziz ya ghaffar. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك كمال العافية ودوام العافية وتمام العافية. اللهم إنا نسألك كمال العافية ودوام العافية وتمام العافية. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.